Matsala. Ke da Allah Subhanahu Wata'ala ya baki mijin aure da kike wasa da shi, kine lagalagalar shi, akwai matsala. Yaya za a yi yau, idan ban manta ba, a wannan gari na Gombe, some years back, ina ji kamar shekara 3 ko 4 da suka gabata, an taɓa mass auren zaurawa a garin nan, haka ne? A Kano an yi, a Kano an yi. Ni a garin nan na zauna da waɗanda mazan suka gudu suka bar su a garin nan. A Kano. A Kano na zauna da waɗanda aka ba su jari, mazan suka, bayan sun gama extract ɗin abin da suke buƙata, suka gudu suka bar matan a Kano. Now, a nan kuma tun 2012, 2012, yau muna magana shekaru nawa? Muna magana shekaru, mun shiga na nawa kenan? Na tara ko? 2012, 9 years kenan muka shiga. Al Jazeera ta wata report ita kuma, lungu-lungu, sako-sako. Aka ce duk duniya ina ne ya fi mutuwan aure, sai aka samu wani gari ne kawai India ya fi Najeriya mutuwan aure. Wannan garin da ya fi Najeriya mutuwan aure, saboda su mata ne, mata ne a wannan garin suke auren maza. Na biyu a duk duniya mu ne Najeriya, har yau ba mu sauka a wannan position ɗin ba. Malamai hankalinsu ya tashi, aka keta Africa, aka samu mu ne na farko dama automatically, tunda mu ne na biyu a duniya, mu ne na farko a Africa. Aka leka, wallahi ba a samu matsala ko ina ba sai a Hausa Fulani. A Hausa Fulani mu ake koriya aure. Da wannan ne aka zo aka samu matsalar. To menene matsalar? Sai aka gane mun take jazibiyar mu a matsayin mu na 'ya'ya mata. Ba mu san ke ba, ki san ke 'ya mace ba. Abinda muke fighting for shine ki ce ke housewife. Ba ma fighting for homemaker. Homemaker, idan baki zama homemaker ba, wallahi, wallahi, wallahi muna da matsala har gobe. Wannan jazibiyan da ake magana na 'ya mace, jazibiya, Allah Subhanahu Wataala ya halicci kowace 'ya mace da jazibiyarta. Yana cikin ɓargo a ɓoye. Wannan jazibiyan da aka Allah ya halicci 'ya mace da shi, shi ya sa mace idan ta yi fitsari, dan ƙarfin jazibiyarta, saboda wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta yi fitsari, ba yayyafa ruwa ake ba, ko jaririya ne wanke shi ake yi. Saboda ƙarfin jazibiyan 'ya mace, shi yasa ake raba musu wurin kwanciya. Mace ana raba musu wurin kwanciya da ɗa namiji idan ta kai shekara 10, because yana fisga. Shi ake kira da Turanci magnetic force. Jan namiji yake yi. Amma karam da muka sani, kuran ƙarfe, kuran ƙarfe yana da wani abu. Za mu gani wata ran an jima kuran ƙarfe zai zo ya zamanto ba shi da ƙarfi, ko an jima za a sa ba zai kama ba. To haka, a lokacin da aka haife ki, lokacin da kika fara balaga, a lokacin nan ne wannan jazibiyan yake boosting out. Idan jazibiyan ki ya fara boosting out a lokacin da kika fara balaga, za ki ga wata murmushinta ne yake jan ɗa namiji. Wata za ki samu tafiyanta ne, wata za ki samu gabanta ne, girjinta, wata za ki samu bayanta ne, wata za ki samu kawai dimple ɗinta ne, wata za ki samu kawai tana da gashi, gashin da ba a gani ba, za a yi waye, za ki samu wannan. Mace mai jazibiya, saboda ƙarfin wannan magnetic force ɗin, idan aka kulle ɗakin nan yanzu, idan mace mai jazibiya aka sata a cikin duhu a nan, babu ɗa namiji a nan gurin, a sata a duhu, wallahi idan ya zo wucewa zai ja shi. Bai ganta ba, bai san mace tana zaune ba, zai ja ta. Da wannan aka yi mana gata, Musulunci ta yi mana gata, ki rufe jikinki ta yadda za a gane ki, a mutunta ki, a san ki san wannan. Now, wa'annan jazibiyar muke zubar da su. Jazibiyar da muke magana, muna magana hormonal agents, hormones ɗin jikin mutum da yake canza ya tashi daga wani matsayi ya koma wani matsayi. Wa'annan jazibiyan da ake magana yana iya wargajewa ya tashi daga wani matsayi ya koma wani matsayi. Misali, mace idan yau aka same ki, in kika zo misali yanzu, misali a ga mace ta sa jeans, ta ɗauki AK-47 tana tsallake nan, sai kiga ko ana cewa wancan kaman mace. Me yasa aka ce kaman mace? Saboda ba halin mata ba ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba halin mace ba ne, kaman mace. Idan aka zo yau za a samu bera ko a zo a samu maciji za a kashe, sai a ganki kina kashe maciji, kin fita daga wannan layin. Automatically you are out of wannan layin. Mace an santa da tsoro. So wannan idan aka zo yau misali kina faɗa da ɗa namiji, abin da ya kamata ya fito daga idonki shine hawaye ya karya shi. Domin hawayenki karya shi yake. Amma idan kika fara cewa, "If you touch me, I will revenge. I will give you back what you don't expect. Ka taɓa ni ka gani," kin fita daga wannan layin. Kin fita daga wannan layin. A kwata-kwata you are out of wannan layin.
Now sai mu duba, wannan shine jazibiyar ta halitta da kika zo da shi, ko da namiji zai ganki, a ya ganki fara doguwa, ya ganki kyakkyawa, ya ganki waye, attracting ɗinki, jariya, waye waye. To akwai jazibiyan kuma da ake neman sa. Shi wannan kuma ke kike aiki ki same shi, ke kike aiki ki samu wannan jazibiyar. Wani aiki zaki ki samu wannan jazibiyar? Aikin da zaki ki samu wannan jazibiyar, na farko akwai killace magana, ba kya fita daga maganan ki da kika samu na tsari zuwa wata magana. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ba za ki riƙa cin cingom akan titi kina bazar bazar kina tafiya ba. Abu na uku, ba za a ganki da rashin kunya ba, yana karya shi. Abu na huɗu, ba za a ganki da datti ba. Misali, a ganki da datti kamar ki zama kazama. Abu na biyar, ya kamata ki sani cewa a matsayinki kina da ilimi, ilimin da zai keta shi ya riƙe wannan jazibiyancin. Muna ganewa? Wayannan kaɗan ne daga cikin abin da yake riƙe su. Sannan abu na uku, akwai jazibiyatul mahabal. Shi kuma jazibiyatul mahabal shine wanda ake haifan mace da shi, shi kuma ba a gane shi sai an yi aure da ita, sai an yi mu'amala da ita ake gane shi. Kuma wannan shi ake gane shi. Yadda ake gane shi kuma, all along da mun sani iyayenmu, idan muka zo muka duba, ana samun matsala ne ta wurin cin abinci. Abincin da muke ci yanzu yana cikin abin da yake kassara shi ya lalata shi, because har yanzu ba mu san me ya kamata mu ci ba, me ya kamata mu gyara jikinmu da shi a matsayin mu na 'ya'ya mata. Ya kamata mu san wannan. Idan baki san shi ba, you are in trouble. Wannan kuma matsala ce wanda zai sake yi miki illa ya bata ki. To out of wannan jazibiyan, ya kamata ki sani cewa wannan idan kika zo yanzu kullum ana cewa a'a, 'ya'ya mata ku yi lalle. Me yasa ake lalle? Me yasa ake lalle? Because it's a protector, strong antibiotics ne a jikin ya mace. Ɗaya kenan. Ya mace tana da wani abin da ake kira a cikin jikinta, ana kiransa dodalan baseline. Wayannan dodalan baseline su ne sojojin da suke cikin cikinta, suke cikin mahaifanta. Dodalan baseline ɗin nan su suke producing ɗin lactic acid. Lactic acid su ne sojojin da yake fita daga gaban ya mace ya protecting ɗinta. Kullum yaumin idan muka waye gari sai ki ga mata suna cewa a'a, maganin matsi, maganin matsi, maganin matsi. Kina ganin kina yawon biye biyen maganin mata saboda ba san abincin da za mu ci ya gyara mana jikinmu ba. Za ki ga namiji kawai yana ganin ki, wani ya ajiye ki ne saboda mahaifiyarsa ko mahaifinsa, amma kin kasa coping a gida, ki buga ƙasa da sama. Yana da wata mata ƙazama ga ta barkate kina ganin ta, amma ya kasa rabuwa da ita, ya kasa rabuwa da ita. Kawai sai ki buga, sai ki ɗauka asiri ne, baki sani ba jazibiya is very strong. Idan har baki iya kama ɗa namiji da wannan jazibiya ba, you cannot fight any man. Ba za ki iya ba, ba za ki taɓa iyawa ba. You cannot do it, ba za ki iya ba. So out of wannan da ya kamata ki ci, misali a matsayin ki na ya mace, ya kamata mu sani cewa daga nama da muka sani, naman saniya yana digesting a jikin ɗan adam bayan awa 8. Bayan awa 8 idan kika ci strong food, kowane oily food idan kika ci a matsayin ki na ya mace da yake ƙara calories a jiki, ki zamanto kina da ƙiba barkatai, babu shape. Idan kika zauna sai ki ɗauki ruwan sanyi a fridge, sai ki daddanna, ki danna. Bayan wannan idan kika zo kika zauna, kowane abinci idan kika ci, akwai misali kamar tuwo, idan kika ci tuwo awa 2 yake yi kafin ya narke a jikin ɗan adam. Tuwo awa 2 yake yi. Ke kwa kin ci tuwo, daga nan sai ki kwanta, mai aiki ce ta zo ta ɗaukar miki, ta kama hanya ta tafi. Aka kike yi. Za ki zo ki zauna, daga an aure da ke minti kaza, mijinki ya aure ki saboda ya ganki siririya, ya ga jikinki, an jima sai tumbi ya kunno kai, sai ki kai kina tafiya kina nishi, ba fasali ba komai, saboda ciye-ciye. Kwai guda ɗaya kike buƙata, sai ki tara biyar shida sai ki ci. A matsayin ki na ya mace. Ba wannan ba, idan kika tara duka wayannan kika zo kika ci, to at the end of the day za ki zo kina haila, akwai abubuwan da ya kamata ba za ki ba kina haila. Ƴaƴan mutum suna ƙanana mu monitoring ɗinsu. Da iyayenmu na da, kakanninmu na da, za mu gani zama idan kika buɗe kafa za a haɗa ki, a haɗe miki kafa, maza a haɗe miki kafa. Za ki zo ne idan kina magana wannan kika yi za miki tsawa, ki magana a tsari na ƴa mace. Amma yanzu babu. Sai ki zo ki ɗauki gyale ki rataya. Wayannan da muke gaya dodalan basalan ɗin da muke magana ɗin na cikin mahaifan ya mace suna buƙatan ɗumi. Su ɗumi suke a cikin abincin ma. Idan kina haila, kun ga miyan ɗanyen kuɓewa, in kina haila ba a son mace ta haihu ko tana haila ko ta yi ɓari ta ci miyan ɗanyen kuɓewa. Ba a son ta ci miyan ɗanyen ayoyo. Ba a son ta ci miyan ɗanyen karkashi, saboda su high antioxidants ne su kuma. Abin da zaki lokacin da kike haila, ba a son ki ci 'ya'yan itatuwa lokacin da kike haila. Allah ya halarci duniya abu huɗu, ya yi ɗan adam abu huɗu.
Ya yi zafantaka, ya yi sanyantaka, ya yi busantaka, ya yi zafantaka, busantaka, ɗanyantaka da sanyantaka. Haka lokacin da ake sanyi, in ana sanyi, me kike nema? Suweta, ruwan zafi ki sa. Haka ne? Haka ne ko? Wayannan shine bambanci. Idan ana zafi, sai kiga kina cire riga, kina buƙatan iska. Idan kina mura, mura akwai muran iri biyu. Akwai muran da sanyi ne ya kawo shi, akwai muran da ƙura ne ya kawo shi. Kowanne da treatment ɗin da ake masa. Eh, muran da ƙura ya kawo shi da muran da sanyi ya kawo shi. Muran da sanyi, muran da barkono ne ya tada shi kina atishawa, shi kuma ruwan sanyi yake bukata. Muran da kika yi shi, shi kuma sanyi ne ya kawo shi kina running nose, shi ke bukatan ruwan ɗumi ya fita. They are two different. So akwai yadda ake treating mura daban-daban. Na wayannan dodalin Vaseline ɗin da muke magana, chemical ɗin da yake fita, kinga suke fita, za su protecting ɗinki already. Idan suka protect ɗinki, saboda suna da lactic acid, ke kuma sai ki ɗauki kowane irin sabulu that comes your way, kowane irin sabulu ki ɓata kanki da shi. A matsayinki na ƴa mace, a matsayinki na ƴa mace, sai ki zauna, tashi za mu zo mu kwanta saboda kawai kin yi aure, sai ki kwanta. Tashin asuba yana cikin abin da yake boosting wa ƴa mace ƙwayoyin halittanta. Za ki zo ke ba za ki azkar ba, babu karatun Alkur'ani mai girma, babu wanka da wuri, babu komai. A cikin abincin da za ki ci din, so nawa kike cin zogalen? Shi wannan da suke dankalin tura, dankalin Hausa, dankalin bayan sama, in kika tafasa shi kawai, ruwan dankalin Hausa zaki iya wanka da shi ki gyara jikinki. Yana da collagen, yana da collagen. So nawa ke gyara jikinki da shi? Shi din so nawa baki sani ba. Amma abin da kika sani shine ƴaƴanmu na yanzu da duk wannan abinci da muke magana, zaki ci dawa an zayar da shi, gero an yadda shi, masara an yadda shi, baki iya sarrafa shi ba. Sai ki je ki ɗauki Indomie, sai ki fara ki ci taliya. Taliyan in aka ce ki vegetable soup, ki vegetable soup da za a zo a yi, ba za iya ba. Kukar ma yanzu ba za ki iya ba. Idan kika ɗauki kukan, sai a matsayin ki na Bafulataran Gombe, idan za ki yi kuka ko za ki yi taushe ko za ki yi waye, nemo na other places ki yi. A matsayin ki na ya mace, Juwairiya, I stand before you yau ina gaya muku na iya dafa shinkafa daban-daban 37. 37 dishes shinkafa zan dafa shi, 37 dishes. Shi kadai zan dafa ta 7 dishes. Yau ana zaune, yau idan kika yi fushi, mijinki ya fushi, wani irin siga kike ba shi haƙuri da shi? Da wani irin siga? Now sai muna rating duniya yanzu, duniya da Turawa da baƙaƙe da kowa na rating duniya, 95% ana da wannan ciwon sanyi. Sai mu koma analysis da malamai kuma suka yi. Suka ce abubuwa guda biyar yana kutsawa cikin auratayya, yana laga-laga da auratayya. A lagalagan da yake da auratayya, sai mu duba. Na farko sai suka faɗa environmental problems, shine biyar. A matsayin ɗaya mace, wani irin training aka miki? Wani irin training aka miki a matsayin ki na ya mace da zaki fuskanci wani jarabawa na ɗa namiji? So ba za ki taɓa yin aure ba sai kin san wace ce ki, waye mijin da zaki aura. A cikin jarabawan da ake yi na auratayya, before going into matrimonial home, there are things you're supposed to know. Ke me yake saki farin ciki, me yake saki bakin ciki, wani irin abinci kike fi son ci? Part of it. Shi ɗa namiji da zaki aura, a hiran da kuke yi da shi, duk hiran da ke zo kina ta sun koyar da kina ganki, labarin zai canza an jima ya aure. Ask him, sunana Juwairiya Usman Suleiman, an haife ni a wuri kaza, na yi makaranta a wuri kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ni ba na son magaryaci, ina son mutum mai mutunci, mai kaza, mai kaza. Daga kin fara presentation ɗin kanki a wanda zai aure ki, gobe zai fara tantance kanshi before he comes around. Idan da ƙarya a ciki, zai tantance kanshi. You don't do that. Sai dai ki take pestura ki so kina ta ƙarya, ke karan kanki baki san kanki ba. So har a yi auren ki baki san kanki ba, iyayen ba su san waye za ba, burin su kawai a yi auren. Auren kuma yin ta ake, mutuwa take har gobe. Har yanzu kuma mun kasa gane points ɗin aure, kuma mu ne Hausa Fulani masu matsala har gobe. We cannot fight for it. We can't fight for it. Why? Muna zaune, in an je za a zo a aure da ke, sai a miki gado, a kai lefe, ya je na ta ciza yatsa, yana ta Allah ya isa lefen sama. An cuce shi, an kawo damuwa. A baki nama, a baki komi, you can't cook. Presentation a matsayin ki na ya mace, you can't do it. Baki iya komi ba, you are just there. Ga kinan dai, ga kinan dai kawai. So malamai suka yi magana wannan biyan. Out of wannan environmental problems ake faɗa, ran da mace za ta yi aure, mijinki dole ki sani a rayuwarki me ya fi son ci, best food ɗinsa. Kun san abin da ya sake tambayan best food? Barin gaya muku. Na farko, idan namiji, mace bai kamata tana da sallo guda ɗaya na cewa miji ya yi haƙuri ba. Wallahi, you can't fight a man with cewa to ka yi haƙuri yau, to ka yi haƙuri gobe. Da tashi Allah.
He will just send you away. Abincin da kike ci, abincin nan da kike ci kullum kullum, kika tambaye shi me best food din shi. Ran da ya bata miki rai, ana sana'a ne ba don ankon biki ba, ana sana'a don ka sustain, kai sadaka a gidan aure, ka managing aurenka, ka samu hanyar shiga aljanna. Ɗauki kuɗinki, yi mishi abincin da ya fi so, ki feshe turaren da ya fi so, ki laɓe a ɗaki kina ta leƙe. When he comes around, yana zuwa dining, kwanan ma kin canza ta, yana buɗe ta, za ki ga ki kalle shi daga cikin ɗakin ki laɓe, za ki ga yana dariya because it's what he likes. Daga nan da bai niyyar sallama ba, za ki ce na ce, "Ina kike?" Sanda zuwa, yallaɓai, sanda zuwa. Yana zuwa, turaren da ya ɗebe shi, kin ga wannan abinci ya ɗauke 50%, 30% out of it ya bi saura 20%, 20% zai da bakin shi. Ke kin sa ma abin da kika min ɗazu baki kyauta. Wallahi na san ban kyauta ba. Aka yi haƙuri, wallahi na san ban kyauta ta, na san ban, ni fa bana son irin wannan, yana bata mu rai. Ka yi haƙuri, I know it, I know. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. A wurin har kina da wani aji ne ke? Har kina da wani aji? Ina kika ga aji? Ina muke koyon auren mu ne yau? Problem da muke da shi shine series. Ki ce Omer da Zira ko the best, what do you call it, the best seasonal film ko shine Omer da Zira. Ki je ki buɗe Hausa novels kina karantawa, ki buɗe kinikan, ki buɗe Hausa fina-finai kina ta karanta. Wai a wurin wa'annan mutane, they are just looking for money. Guda nawa suka yi aure suka zauna? Tell me, actors, actresses guda nawa suka yi aure suka zauna? Ke da Allah ya miki baiwa, ya miki ni'ima a matsayin ki ta musulma da zaki aiki ki samu lada, wallahi summa tallahi la ilaha, if you don't do it, go back to your husband, bend down and beg him. Abin da yasa aka ce mu ne Hausa Fulani masu matsala, muna da yare a Najeriya irin su Yarbawa, muna da irin Inyamurai. Shi yasa idan mazajen mu suka auro su, ba ma iya competition da su. You cannot compete with them. Ba za ki iya competition da su ba. Suna da wani matsala su. Idan har ni na san wata Bayarbiya da na sani, aurenta ya mutu a Lagos, ta zo arewa. Wallahi Bahaushe ne ya aure ta. Bayan shekara 15 sai Bahaushe ya ɗauke ta. Bayarbiya ya ki ɗaukanta. Domin tambaya ɗaya za a yi: mijinta yana da rai? A ce yana da rai. Ba ta da halin kirki. The conclusion kawai, ba ta da halin kirki. Ke ko a arewa, mu Hausa Fulani an koya mana kirari: namiji 10 ba uba 10 ba ne, namiji kanin ajali, ya kashe ki ya kururuwan jana'izanki, namiji buhun kaya, namiji tsantsan majina. Mahaifiyarki ne za ta je ta shaƙe mijinki a idan da shi. Mahaifiyarki ce za ta koya miki sata, ki ɗebi abincin miji kina kai mata. Mahaifiyarki ce za ki koya miki sauraron wani namiji, ta ce cousin ɗinta ne, ai ɗan uwanta ne, kaza kaza, ba tsari ba komai, ta koya miki. Sai mu wannan, in kina son ki zauna lafiya a matsayin ki na ya mace, ran da aka zo, shi yasa a courses da muke yi wa ma'aurata, dole ki tambaye shi wani kaya fi son mata ta sa. Idan za zannuwa kike sawa, ki sa zannuwa, ki kamshe, ki waye. To yanzu yana son skirt da blouse, yana son ki dame da jeans, yana so ki fito matan zamani, dole ki nemo su ki iya. Aure ya wuce tunaninki wallahi, it's not what you think. Idan yana so a ci abin an miki dining table, shi dining table baya burge shi, tabarma yake so a zauna, entertain him da tabarma. Idan ba shi yake so ba, if the kind of man da yana son abincin shi by 7 o'clock, by 7 o'clock yabancin shi is ready. Dole dole kawai ajiye tarbiyyar gidanku, ajiye tarbiyyar if you want to be successful a gidan aure. Ke barin gaya miki, mijin da muke da mata huɗu, haka Allah ya da namiji, you cannot escape that. Wallahi ko mahaukaci ne, wannan emotional contact da muke fada, ko mahaukaci ne baya mutuwa, yana nan. Zai ci abinci mummuna, zai sha ruwan kwata, zai yi datti shekarar shekaru baya, amma yana ganin mace ya san mace ce, ba zai mutu da zaman for you. Amma kuma a gidan auren ana tantancewa wace ce wace ce, waye waye. To wannan ne ake fighting for homemaker. Ke ce likitan mijinki, ke ce computer analyst ɗinsa, ke ce accountant ɗinsa, ke ce nurse ɗinsa, ke ce ƙawarsa, ke call me if you want to call. By the day ya ce yana ɗakin ki, jikin shi na bari, because duk logic ɗin kin sani. You know it. Duk logic ɗin kin sani. That's just the plain truth. Ya zo ya ɓata rai, kin masa kirari. Ya ɓata rai, kin masa waƙa. Eh, ni ma na mun waƙa. Ni ba? Eh, na ana mun waƙa. Kuna so muku ne? In muku mata waƙan da mijina ke mun idan raina ya ɓaci, zai ce, "Mata suna ganin Juwaira ba za a ba su ba, samari suna ganin Juwaira ba za a ba su ba. Gayu suna gani Juwaira ba za a ba su ba. Sauka a hankali, taka a hankali, sauka a hankali, Juwaira sauka da sassauci 'yan mata. Guda nawa ke miki? Guda nawa ke miki? You cannot even do it because you are not ready to do the sacrifice in marriage. You are not ready to do the sacrifice. Wallahi tallahi matan arewa, na rantsi da Allah, da ana sha'awan a zuwa aure mata daga arewa. Saboda kimar mu da darajar mu da al'adar mu tana da kyau. Amma yanzu gudun mu ake. Gudun mu ake saboda halayyar mu. A je ki kina ihu a waje, a je ki kina ihu a waje, baki isa mace ba. Wannan shine part of bi'a. Zaki don a gurguje, malamai na tsaye, zaki abinci mai kyau, zaki sa suturan da yake so, zaki gyara ɗaki position ɗin da yake so, lokacin da yake da kina da sigan yi masa. He calls me. Lokacin da ake faɗa a kaina, an ɗauka ko sunana ne. An ɗauka ko sunana ne. Eh, ya kira ni ya ce mun Precious, abu mai mahimmanci yake kira na. Sunana he calls me, banda a ce masa me sunanta na gaske, har cewa kai wa musulunta ne. Har yau ana faɗa, wasu na cewa musulunta ta mijinta Precious yake kiranta. Sun ɗauka haka ne. Kira shi suna daban-daban, mai martaba, ran kai daɗe, ran kai daɗe, why why. Idan kuma kin kina da quality time, akwai five languages of love. Idan baki iya su ba, part of it shine quality time. Quality time din da muke magana, ina quality time din da muke magana? Quality time, misali, bari baki quality time. Quality time shine kina da exams. Saboda rena maza da muke, saboda bamu da quality time a rayuwa. Kina da exams. Kina da exams a jami'a. Exams ne na fita. Sai mijinki ya dawo. Sai ya ce miki ga abokanansa sun zo kuma ke yake so ki dafa masa abinci. Wallahi 80% ɗin matan hall ɗin ba za su yi ba. 80% ba za su yi ba saboda baki da quality time. Kin mai da shi dan iska. Wannan makarantar ya fi miki don baki gane me ake nufi da aljanna ba. You don't know that, baki sani ba. So abin da ya dame ki shine tabbi jam. Baka ce dafa maka abinci ba tuntuni, sai da kaga za mu jarabawa. Sai wallahi ki zauna ki abincin ki je hall latti, na rantsi da Allah cikin iko Allah biyayyan aure zai saki ci jarabawa. Wa billahi azimu zaki ci jarabawa. Ba wannan ba, ranar sallah misali, yan uwanki ana taruwa a gida, ana meeting, ana komai, har kin shirya zaki fita, kin fita sai kira ki da Allah dan dawo mana, yi haƙuri. Gashi yanzu mamana ta kira ni ta ce min a mata kaza, a mata kaza. Tuba kayan, tuba kayan. Ba za ki iya ba. Words of affirmation, wannan words ɗin me kike faɗa idan ran shi ya ɓaci? Mata magabata da suka fi mu daraja, suka fi mu kima, suka fi mu martaba, wanda aka stamping musu aljanna tun daga duniya, they were fighting for marriage. They were fighting for marriage. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ana cewa ita ne na huɗu a wajen kawo hadisai duk duniya, a little girl da sallallahu alaihi wasallam married. Duk labarin da ake na Nana Aisha, Nana Aisha, he only stayed with her shekara 9. Yarinya ne kankanwa. 9 years. 9 years. Ya rasu ya batta at the age of 18. At the age of 18 ya rasu ya batta. Amma she was so marvelous. Allah ya ƙara mata yadda. We don't learn from her. Ba mu koyi komi daga wurinta ba. Ba abin da muka koya. Babanta multi-billionaire ne, ba multi-millionaire ba, multi-billionaire ne Sayyidina Abubakar. Amma tana accounting cewa akwai lokacin da ta zauna gida Annabi sallallahu alaihi wasallam for 3 months. Wata 3 suna cin bakin abinci ne guda biyu, da dabino da ruwa. It was what they were taking. Bata kai garan shi gidansu ba, bata ce na gaji ba, because matar rufin asiri ne. Nana Asma, Allah ya kara mata yadda, ta aure Zubair bin Awwam. He only has a horse, doki ɗaya yake da shi. Doki ɗaya yake da shi a rayuwarsa. Za ta yi tafiya ana kimanta o kulma kamar daga Bauchi zuwa Kano, kamar tafiyan 300 and something kilometers za ta taka, ta je ta kawo ruwa, ta kawo ruwa na doki, ta kawo ciyawa, har tana business ɗin wannan ɗin. Amma she was respecting her marriage. Su aka masa alƙawarin aljanna. Nana Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, ce mata aka in bata yi hankali ba wata mata ta riga ta shiga aljanna. Just to say, ke kina zaune ki ce ai mijinki gwamna ne, wani kansilan ƙauye, a'a wani mai unguwan ƙauye, kina wani ƙafafa. Ba ta yi wannan ba, sai ta ce bari ta ga waye wannan matar. Wannan mata da aka ce za ta riga ta shiga aljanna, wace ce wannan matar? Ta je ta duba ta gani. Words of affirmation din kenan da masana suka yi magana yanzu, shi za mu yi magana. Words of affirmation, magana mai ratsa zuciya, shi za mu yi magana shi yanzu. Wannan matan da ta keta ta shiga, bayan ta na Fadima sai ta je gidanta, Allah ya kara mata yadda, ta je gidanta ta yi sallama, makitsiya ne. Tana zuwa Ta ce mata, "A sanda zuwa, sanda zuwa." Ta ce ta zo kitso. Ta ce, "Wayyo, kin makara, mijina ya riga ya fita." Wallahi 80 to 90% of women na idan yar shugaban kasa ta zo ko yar gwamna zaki kitson dan a ce kina ma yar shugaban kasa kitso. In auren zai mutu ya mutu. Eh, saboda baki san darajar auren ba, ke burin ki ne ya cika. Kina nan kina fama cewa, kina nan kina fama saboda a ce miki, eh, a abin da nake ji da shi shine ai ni nake mata kitso. Ta ce ki haƙuri, ki tafi ki dawo gobe. She left. Ta tafi gobe dan ta gwada ta, ta ga wani irin ladabi da biyayya take wa mijinta. Sai ta ɗauko ɗanta Hassan, tana da Hassan da Husaini wanda ba haife su a yan biyu tare ba, kurika ne. Ta ɗauko shi sai ta zo. Bayan sun gaisa ta ce, "Ah, wannan ɗanki ne?" Ta ce, "Eh, ɗana ne." "Me sunansa?" Ta ce, "Hassan." Ta ce, "Wayyo, na ce wa mijina jiya kin zo ke karɓi," because ba ta so ta yi ƙarya. Ke ko ƙarya, unguwa za ki je ƙarya, gidanku za ki je ƙarya, ya ba ki ce fare ƙarya, komi ƙarya, maƙaryaciya. Eh, ya tashi sai ta ce to za ta tafi, amma ban gaya mishi, amma gobe zan gaya mishi za ki zo da Hassan. Ba ta zo da Hassan ba fa, sai ta canza Usaini. Ha, wannan yaron kaman ba na jiya ba. Ta ce, "Eh, na jiya Hassan ne, wannan Usaini." Ta ce, "Allah sarki, Hassan na ce masa, ban ce masa Usaini ba. Sorry, eh, Hassan na ce masa, ban ce masa Usaini ba. Ki yi haƙuri, zan ƙara gaya masa." Mijinta da ya dawo bayan ta faɗa ya ce, "Na roƙe kin za ta kwashi duka dangin su ta zo ki mata kitso." Da aka zo aka fara kitso, sai ga miji ya zawo ya sallama, irin maza masu sanin kima da darajar aure. Da ya sallama ba shiga zai bace ni da gidana, a'a, sai tsaya waje. Tana jin muryarsa sai ta ce ma Nana Fatima, "Tashi, tashi, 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 shiga ɗaki ga mijina. Ke ko ƙawarki ta zo an sa serving spoon, ta fi ki kyau, ta fi ki komi, ana serving. In zai fita wai ke yar iya yi yar boko. Honey, da Allah please help me. Ga ta nan dan sauke min ita da Allah hanya." Sun fara soyayya, kin fi kowa daga ni za ki ci amana na, ni za ki ci amana. Waye gaya miki? Waye ke ki? Waye ya ke ki? Ya bayan ta zo ta shiga, ta je ta shimfiɗa tabarma, ta kawo ruwa, ta kawo handkerchief, ta je ta tarbe shi, tana share, ta karɓa itacen tukunna, tana ce, "Allah ya saka maka alkhairi da alkhairi, yanda ka rufa mana asiri, Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya waye." Tana ta ga words of affirmation, tana gaya masa magana na karamci, magana na jin daɗi, magana na martaba. Ta je ta kai shi ta ya zauna, ya sha ruwa, ya samu nutsuwa. Bayan ya samu nutsuwa sai ta ce masa da ni da Nana Fatima fana kallon ta window tana lega su. "Ke ina kike zuwa koyan auren ki yau? A Hausa novel? A Zera kike koyan aure? A ina?" Sai a ganki ga ki har mata, amma kullum mijinki has a problem with you. To wannan shine za mu gyara. Abu na biyu da malamai suka yi magana a kai, sai suka yi maganar cututtuka. Cuta na farko shine rabuwa da imani da yawon biye-biyen bokaye da 'yan tsubbu. Bari in gaya muku latest magani da aka samo yanzu. A samu matar musulma haihuwan uwa uba wanda Allah ya yi mata ni'imar musulunci, ta je wurin matsafa arna, su je wurin matsafa arna su ba wa kare abinci ya ci. A sa magani a cikin abincin, kare yana cin abincin zai yi amai, sai a tara aman, a busar da aman, a kashe karen, a cire hantan, what you call zuciyan karen, a hada, a busar, a daka, a yi magani, a zuba wa miji a cikin kare. Matar musulma ta ɗebi hailarta, ta yi rubutu, a yi rubutu a allo, a wanke, a yi da zoɓo, a bashi ya ci. Matar musulma ta sa nama ɗanye al'aura, ta sa tuwon da ta yanka loma al'aura, ta fitar, tana haila, a cikin haila za a sa shi a fitar da shi, a yi magani a ba wa namiji. Wani an kashe shi a Maiduguri of recent. Shi gurjiya zai baki guda bakwai ki haɗiye. Idan kika haɗiye gurjiya guda bakwai, sai ki tafi gida, zai fita a bayan gari, za ki tsine a cikin bayan garin. Sai a nemi jaka mai naƙuda. In aka samu jaka mai naƙuda tana aihuwa, sai a cire mahaifar, sai a haɗa da wannan gurjiyan cikin kashin, da shi ake yin magani a ba wa maza su ci. Matan Hausawa, matan Hausawa, matan musulmai, da wannan zaki kama miji. To rabuwa da imanin ki is the worst of all. Wallahi muna hall ɗin nan, balil insana ala nafsihi basira. Kowace ta san kanta. Mu rufa ma kanmu asiri tun muna gane ganin juna. Masifan fyaɗe yau, masifan zinace zinace, masifan luwaɗi, mata muna daga cikin kason wannan masifa doron ƙasa.
In har muna da kima, muna da daraja, in har za mu bi Allah, mu bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu shiga ɗaki, mu yi ibada, mu yi wa Allah kuka. Mu ake molesting kullum. Kowace gwamnati ta zo, za su zo ce gender based violence, gender based violence, gender based violence. What have we done about the gender based violence? Me muka yi? A matsayin ki baki yadda da ubangijin da ya hallace ki ya hallace ni bane? Baki yadda da Allah zai mana ba? Wa billahi azimu Rahman, babu wanda ya isa ya mana sai ubangijin sammai bakwai, ubangijin kasai bakwai. Let's fight for it. Amma go and ask yourself, ke kaɗai a ɗaki, ya relationship ɗinki da mijinki, ya relationship ɗinki da ƴaƴanki? Ask yourself, wani irin cuta kika masa? That is enough reason. Wallahi idan ban mai da hankali, mun ɗauka wasa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce da aka Isra'i da Miraji da shi an ga mata ne suka fi yawa daga cikin al'ummar sa jahannama. Mun ɗauka wasa ne? A cikin mu musulmai yau a ce wai yau ya mace tana ba wa ƴar uwanta sadaki wacce aure ta ƴar lesbian? Tun da kike a tarihin duniya, tun zamanin annaba, kin taba ganin an yi auren jinsi da jinsi? Mun taba gani? Amma zamanin nan ana yi. Matar aure ki zama yar maɗigo, kina cutan mijinki. I had a confession, wani yayi confession ɗin to me. Tafiya yayi, zai tafi east, zai tafi garin Inyamurai da tumatir, kayan gwari. Motar su ya lalace ta hawan Kibo. Da mota ta lalace ta hawan Kibo, sai ya ce musu to tun da shi yana garin mota ne, bai yi nisa da Bauchi ba, bari ya juya ya dawo kan gobe zai ɗauko makanikin su su kwana. Gobe zai ɗauko kawai makanikin da ya saba da motan, kawai za su dawo. Ya ja mota, yana ɗakin uwar gidan shi. Yana zuwa shiga ɗakin uwar gida bai ganta ba. Ya nema ya nema bai ganta ba, sai ɗansa ya ce, "Ai baban baka nan, tana ɗakin anti ne." Ya shiga ya gansu red handed, matansa guda biyu suna maɗigo. Red gidan ko a jikinta. Wannan shine cuta da yake bibiyar mu, cutan biye-biye. A cikin biye-biyen da zaki shi yasa kullum muke faɗa, there are so many things da zaki gyara jikinki. A cikin abubuwan da zaki gyara jikinki, rake wannan da kike sha. Muna maganar lactic acid, mun yi maganar lactic acid, mun yi maganar lactic acid. Rake, idan kika sha rake, ki tara dusan rake, ki samu kanumfari, ki samu minan nas, ki mixing, ki samu farin mixing, ki mix, ki rufe shi. Idan kika rufe shi yayi 24 hours, ki dinga sa shi a garwashin wuta, kina tsuguno a ciki, yana gyara lactic acid. That's just it. Idan kika yi shi itacen kuka da kika sani, itacen kuka ya da cikin abin da yake gyara ya mace. Idan muka jera yau za a jera, there are so many things of wannan ba da ka nake faɗa ba, it is what I sat in the class and read that you should know. Amma dai abu na uku da muke so magana sai ne kyama. Bari malam Najeriya na kyama. Kyaman nan da muke magana shine namiji wani yana da kyama. Kullum na faɗa, ku san halayen mazajen ku, ku san halayen mazajen ku. Kyama, wani naga auren da ya mutu ba don komai ba, saboda ya zo zai ɗauki plate, sai ga ruwan da take wanke wanke da shi, sai ga kuda a ciki. Na rantse da Allah sai da ya shekara baya cin abinci. Karshe ya ce aka roƙe shi, ya ce wallahi ba zai iya ba. Karshe aka raba saboda kyankyamin sa. Ke za ki bar kai sai ki dinga wani abu haka, wai wai wani abu wasu sakan ma wani iri, wai haka haka haka. Kai ba kitso. Mace ba ta tsufa. Ba za ki gyara jikinki ba, ba za ki komai ba, sai ki zauna miji ya fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka fita waje ka ga mata, mata da ta karaya da kai ta kwanta maka, come back to your wife. Ya zo ya same kin sake nono mil 9, kafa fasau kaman za a sa sule guda 20 a cikin kafanki. Ki bazar bazar, gida wari, wanke wanke a can, share a can. Ya fita ya tafi, a zaure zai miki Allah ya isa, a zaure zai miki Allah ya isa. Ba wannan ba, an zo kwanciya sai ki zo ki kwanta wani iri, ga kina wani iri, rigan baccin ma da zaki sa attractive baki da shi, baki iya ba. Karkashin gwadonki daga kwanuka sai kuda sai beraye. You cannot do it. Duk inda ya numfashi cobwebs, ba za ki iya ba. Ko ina datti. Sai kosawa. Mun yi guda uku a gurguje, sai malamai suka yi maganan kosawa. He's tired of you. Kullum idan ya zo zai ganki kawai da kalar riga ɗaya. Inda dai ya barki a wannan dakalin kin baza kafa ɗin nan, kin saki duwawu mil 9 a ƙasa na wurin dai kullum. Zai zo kina ɓare gyaɗa ko kina wani abu, ka dawo ne, sai ya kwala miki ihu tukuna ki kawo masa ruwan wanka. Sai ya yi magana da ƙyar tukuna ki ba shi abinci. Kina zaune a wurin, baki ma san darajar miji ya fi na ƙawa ba, ya fi na gidanku iyayenki ba, baki sani ba. Mamanki tana zaune, mijinki ya zo, ba za ki tashi ba. Are you ready to compare your husband with your mother? In mun yi magana sai a ce mu kabilu ne ko?
Mu kabilu ne, kin san aljannan kabilu daban ne. Don't fight for it, don't fight for it. Muna ganewa? Sai tabo da muke wa maza, wannan su ne guda biyar: bi'a, cututtuka, kyama, kosawa da tabo. Shine na biyar. Tabon nan shine magana, baki da magana mai daɗi. Kullum ki zage shi, ki zage baban shi, ki zage maman shi, ki ce in ka isa aihuwar kaza da kaza, in kai dan, ki kira sunan maman shi, kira sunan baban shi, ka sake ni. Sai ya sake ki, fi kowa kuka, kina bin boka lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo, ya mai da ke. What are you going to do? Wallahi mata muna, ni ban taba ɗaukan ɗa namiji as a big deal ba. Ban taba ɗaukan ɗa namiji as a big deal ba. Akwai wata mata na ce mata Alfaya, a irin tarihin da da nan, tarihi da za a je kawai ba lokacin ba musulunci ba waye, ana ba labari, an ce ta aure maza 1000. A cikin tarihin ta ne malamai suka cire wasu maza guda 10 ake analysis a kansu. Ta ce ba ɗa namijin da mace ba za ta iya zama da shi ba. Kuma da gaske ne. A gidanku za ki gane ce kai da Allah mijinta ya cika faɗa, amma matan nan ya take da shi sai Allah. Da gaske ne, da gaske ne, because you know how to talk to him. Sai ya ɗebo faɗa, ce ran kai daɗe. Kirarin nan da kuka gani is very important. It's very very important, wallahi. It's very important. Mace ta iya kirari wa mijinta is very important. Haka kai ki zo yana zaune, wani yana fitan yana zaune, ki ci ya ci, ku ci abinci tare, baki iya ba. Baki san yana zaki aika yara su tafi su je su kwanta ba. Yara kin koya musu zagi, ko ina wari, ba za ki tashi da safe ki ma ƴaƴanki wanka, ki killace su, ki gyara su ba, ba ki ba. Wallahi aikin da yawa gaskiyan al'amari. So abin da nake so shine ku boosting jazibiya. Idan mata muka boosting jazibiya, da ikon Allah za mu samu zaman lafiya a gidan auratayya. Sannan ki daina wasa da sallah, ki daina wasa da sallah, ki daina wasa da ibada. It is very important. Sannan kar ki zama mace mai rowa. It helps you a matrimonial home. Kuma ki daina ɗaukan abin da ya riga ya wuce kina maimaita shi. Ba namijin da yake son mace mai mita. Ba ɗa namijin da yake son mace mai mita. Abin ya wuce ki bar shi ya wuce. Kuma dama an gaya miki ke you are going to be for life with him alone. Dinga mita, ki dinga ƙananan magana, ki ta ƙananan magana, kina fama, kina fama. You cannot do it. Ah, in miji ya zo kaza kaza, bara ki zo zaki. Akwai matan da na gani a Potiskum. I was so impressed wallahi, gidanta na kwana. Waya mijinta idan ya kira waya, waya idan ya kira waya akan dan kika ce taimakon maza ne da kike yanzu, mazan da da ake faɗa, maza magabata suna na Khadija, Allah ya ƙara musu da ba su taimake maza ba. Ta idan kunne ya ji kira, Allah ya mana albarka, Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya. Wallahi ba big deal ba ne, ba big deal ba ne. Mu zamanto masu mana, mu yi haƙuri. Kowace mace da irin jarabawa ta mata, dole mu danne kanmu, dole mu ba wa kanmu haƙuri. Mu ne a ƙasa, ko baka ba ne, da matan ake samun nutsuwa. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Da wanda nake cewa ashhadu an la
Shari'a bulldozer kenan insha Allahu. Greda in ta bi ta kanki to magana ta kare. Saboda haka maganganu da Malama Juwairiya ta saurari waɗannan programs ɗin. Allah ya saka mata da alkhairi. A wannan dalilin ya sa muka ba ta cikakken lokaci, saboda galibi ku mata kun fi sauraron faɗakarwa ta ratsa jikinku daga gurin 'yar uwarku 'ya mace. Saboda haka wannan shi ya sa muka bata wannan dama, Allah kuma ya saka mata da alkhairi. Abin da zan ƙara kafin lokacin da ya ɗan saura ya tafi shine, na farko dai mu sani cewa shi dai aure ibada ce. Ita kuwa ibada dama ba ka yin ta cikin nutsuwa, ma'ana cikin yardar zuciya da amincewa, sai ka tankwara kanka, sai ka tilasta kanka, sai ka takura kanka. Zuciyarka kullum abin da take nuna ma shine ka saba wa Allah. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Ni ban isa in barrantar da raina ba ko da zuciyata ba, a sai fa abin da ainihin wato Allah Maɗaukakin sarki ya so ni da hi na rahama, domin ita rai mai sa mutum ne ya saba wa Allah. Duk lokacin da aka ce wannan abin ibada ce, to kana tare da shaidan wajen hana ka aiwatar da ita, wajen gudanar da ita, wajen saka ta a bisa tsarin da Allah yake so. To sai kin yi faɗa da shaidan wajen ki ga cewa kin yaƙe shi don ya bar ki ki wannan aikin.
A musulunci idan aka ce aure, to yana ɗaukar abubuwa kusan guda biyar. Na farko shine mu gane muhimmancin aure. Aure abu ne muhimmi, domin muhimmancin aure ya kai matakin da Subhanahu wa ta'ala ya ce babu ma wata halitta a duniya wanda babu aure a cikinta. Saboda Allah ya nuna mana aure abin yi ne kuma abin alheri ne. Babu wata halitta da babu aure a cikinta. Wa min kulli shay'in, Allah ya ce, khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Daga cikin ta'ala ya nuna mana su kansu suna da aure. Allah ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Hakika mun turo manzanni kafin kai, ya kai Annabi Muhammad, kuma mun sanya su suna da mata, suna da zurriya. Wato kenan shi aure abin alfahari ne ma da Allah ke ambata cewa annabawa suna da shi. Babu annabi gwauro wanda ya zauna ba shi da mata. Tun da Allah ya annabawa da manzanni ba a samu annabin da ba shi da mata ba. Allah da kansa ya ba da labarin cewa mun saya musu mata da kuma ‘ya'ya. Wannan duk zan ki gane aure ba ƙaramin alheri ba ne. Fa Allah ya ce ko baka da ƙwandala, ko baki da ƙwandala, ki aure. Ko baki da naira, ko baka da naira, ba ana magana sai ko babu aikin yi a yi aure kawai. Allah shi ne zai azurta kowa. Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara, sai Allah ya ce yughnihimullahu min fadlihi. Idan su talakawa su, na sha faɗa wa mata cewa idan kin kasafta mutane kaso 100 ko 85 wallahi ba su yi aure a gidajen kansu ba, a gidan haya suka yi. Amma bayan auren da wasu 'yan lokuta ƙanƙani sai ki ga ya mallaki gidan kanshi, ya samu jari, ya samu aikin yi, har ma ki ga yana taimakon iyayensa bayan ɗawaine da take wuyan shi. Menene ke nuna mana wannan? Shine albarkar abin da ya na aure. Akwai wani abokinmu sai university, sai zamanto karatun baya tafiya. To yana da ɗan jarin sai yana harkar kasuwa, sai ya zamanto kasuwa kuma ta ƙi tafiya saboda hankalinsa yana kan karatun. Ya zo ya nemi akan a ba shi dama shi kawai zai ci gaba da kasuwarsa kuma zai yi aure. Babansu sai ya ce to na yadda dai ka yi kasuwa ka bar karatu tunda karatun yaƙi, amma magana aure ka barta, kai da baka da komai. Ya ce a'a, shi dai a bar shi. Ƙarshe dai har san da ya haɗa ni da iyayen kan cewa da Allah in je in roƙa masa alfarma, tun da karatun bokonsa yaƙi, shi zai ajiye bokon nan, yana karatun addini, yana da jari, zai yi kasuwa kuma sannan zai yi aure. Na zo na samu baban, na ce masa me yasa zaka hana shi aure? Ya ce malam to baka ganin ɗan jarin ɗan kaɗan ne? Na ce to amma baka ji Allah ya ce ko da talakawa ne Allah zai wadata su ba? Ya ce haka Allah ya ce? Na ce ƙwarai da gaske. Ya ce ai malam tun da ka ce Allah ya ce magana ta ƙare, a gaya masa ya auren sa. Shikenan kawai. Wallahi a lokacin da ya yi auren ba shi da jarin da ya kai naira miliyan 1.5, amma a yanzu magana da nake muku yana da jarin abin da ya haura naira miliyan 50. Wallahi baban ya kai matakin da har gida ke zuwa yana gaishe ni, yana mun addu'ar alheri cewa ba dan ni da ɗan ya haɗa ni da shi ba to da ɗan ya cutu. Ya ce amma yanzu ga ya aurensa kuma jarin ya ƙara ƙarfafuwa, Allah ya ƙara buɗa mishi. Saboda haka maganar da ake cewa wai ai idan aka yi aurar da mace za ta sha wahala, wannan mummunan zato ne ga Allah. Allah ba zai saka mu mu yi abin da za mu sha wahala a cikinsa ba. Manzo Allah ya ce man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil Basri wa ahsanu lil farj faman lam yastati falahu fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Annabi ya ba mu umarni kai tsaye cewa in mun samu dama kar mu zauna haka. Saboda haka kina tunanin wai ke zaki boko, zaki karatu, zaki kaza, zaki kaza, wannan ya sa ki zauna haka. Kuma inda ma a ce zaki iya kiyaye kanki daga abubuwan da Allah ya haramta, wataƙila da sauƙi. Amma matsalar shine ke baki aure ba kuma ke baki kare kanki ba. Kuma iyaye suna ganin 'yan mata abubuwan da suke yi a jami'o'i da makarantun da suke gaba da secondary school, kai yanzu wallahi ba ma maganar jami'a ko polytechnics ko kuma irin waɗannan makarantu na School of Nursing ko wasu Makarantu da suke gaba da secondary school ba, irin su Heltech da shauransu, ba wai irin wannan ba. Hatta primary school yanzu ana samun ƙananan yara 'yan mata waɗanda suke fasikanci da ɗalibai 'yan uwansu ko kuma malamai. Ƙananan yara, ni da idona na ga yarinya 'yar primary 5, 'yar primary 5 aka ce a wuni guda tana kwanciya da 'ya'ya maza guda bakwai, da idona wallahi. So dama Bahaushe ya ce idan ka ƙi sharar masallaci za ka yi ta market. Idan dai ka ƙi abin da shari'ar Allah ta ce, to kuma ka jira shaiɗansa ya baka aiki wallahi. Dama masu ba da aiki mutum biyu ne, Allah da shaiɗan. Idan ka ƙi aikin Allah wallahi sai ka yi na shaiɗan. Saboda haka irin waɗannan tunanuka da suke zuwa muku ba tunani ba ne mai kyau. Abin da ya kamata shine mu kalli darajar da ke cikin auren. Sannan bayan an yi auren kuma, kamar yadda Malama Juwairiya ta faɗa mana, akwai abubuwa da ya kamata mu kula da su a cikin al'amuran auren nan. Haƙƙoƙin da ke wuyan miji akan mata ya sauke su, haƙƙoƙin da ke wuyan mata akan mijinsa ta sauke su. Amma abin takaici, wasu mazajen suna zaluntar mata, wasu matan suna zaluntar mazajensu. Za ki ga namiji yana wulaƙanta mata, kaga mutum yana mu'amala da wasu mata a waje, yana barin matarsa ta sunnar Manzon Allah. Tare da cewa Malama Juwairiya ta yi magana cewa duk mutumin da kaga yana barin hankalinsa daga kan matarsa yana tafiya gurin wata, to fa wannan watan ne tafi kyautata masa da mutunta shi sama da wacce take gidan. Amma babu wata ƴa mace da tafi wata, sai dai idan bata iya zama da wanda take tare da shi ba. Wannan shine. Saboda haka ki zamanto mai tsafta. Tsaftan nan ta gurare da yawa, domin wata idan aka yi magana tsafta tana ganin ta je ta yi wanka kawai shine tsafta. Ba wannan ne kaɗai tsafta ba. Wata idan aka yi magana tsafta sai ta ce ta gyara ɗaki shine tsafta, amma tsakar gidanta a wargaje, jikinta a lalace, ba wannan ba ne. Tsafta malamai suka ce tana da dandali guda 3 zuwa 4. Na farko, ɗakinki da gurin kwanciyarki, ki tabbatar cewa a tsaftace yake. Ki gyara gadonki. Gari na wayewa mijinki ya gama ya fita, to ki shiga duk wani ƙura da duk wani abu da ya hargitse, ki yi ƙoƙari ki mai da hisaici. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata. Sannan ki dawo falon ki, duk abin da ya wargaje ki yi ƙoƙari ki saita shi. Idan kin gama da cikin ɗaki, to sai ki dawo tsakar gida. Tsakar gidan nan shara ce, menene menene, ki ɗiba ki je ki zuba a dustbin. Kai wallahi yanzu ya kai matakin ba ma magana ɗaki ba, hatta dustbin yana da turaren shi. Idan kika ji dustbin yana tashi, akwai turare da ake fesa masa cas hakan nan, fes hakan nan, wallahi ki ji yana kanshi. In baki sani ba ki je su gaya miki, su Malama Juwariya sun sani. A gaya miki wanne irin kalar turare ake saya ake fesawa dustbin yayi kamshi maimakon wannan wari da karni da yake tashi idan an ajiye shara a ciki. Ki yi ƙoƙari ki wannan. Sannan ki dawo cikin banɗakin ki. Banɗaki sai ka ga magaribar fari kyankyaso ya fi 300 suna safa da marwa tsakanin falon mata da cikin banɗaki. Wur guda 5 sun yi nan, far guda 9 sun yi nan gurin. Kin zama ƙazama wallahi. Ki samu kayan tsafta da sabulai waɗanda suke da ƙamshi kuma suke kashe ƙwari. Yanzu sabulai da ake amfani da su wajen wanke banɗaki ba fa iya datti kawai suke korewa ba, akwai wanda suna da chemical na kashe ƙwari. Idan aka yi amfani da su, duk wani kyankyaso da ke a rawun wannan gurin sunansa macacce. Me yasa ba za ki nemi irinsa ba? Suna da chemical a cikinsu, ba sa cutar da ɗan adam. Yadda za ki fesa maganin sauro ko ki kunna mosquito a cikin ɗaki zai kashe sauro ba zai cutar da ke ba, to haka su ma waɗannan mayukan suke, suna amfani wajen kashe kyankyasai da ƙwari, suna tsaftace ban ɗaki su sa shi ƙamshi, sannan kuma a lokaci guda ba sa cutar da ɗan adam. Sai ki neme ki amfani da shi. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mata su mai da hankali. To sannan sai ki dawo maganar jikinki kuma, ya zamto idan kin shiga wanka to ki ɗauki lokaci duk wani inda kika san datti yake a jikinki, duk wani lungu da saƙo, ki tabbatar kin gyara shi. In ko kika zo kika zauna a jikin madubi zaki kwalliya, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai ranar da aka ga kin tashi. Ma'ana duk wani abin da zai saita ki ya dawo da ke hayyacinki, ki tabbatar da cewa kin yi shi. Saboda wannan shi zai attracting mijinki, zai ja hankalinsa zuwa gare ki. Sannan ki samu duk wani kayan kamshi A jikinki, ki tabbatar da cewa kina fesa shi. Kar ki zamanto ƙazama, kar ki zamanto ƙazama. Ya zamanto samunki ta ɓangare guda biyu ne. Duk abin da mace za ta samu ya zama ta ɓangare biyu take kashe shi. In ta ga dama ta ƙara da na uku. Na farko shine hidimar gidanki. Kar ki zauna wai sai miji ya baki kuɗin cefane sannan ki abinci mai daɗi, ko ya wadata ki da kuɗi sannan ki abu mai daɗi. Abin da kike samu me zaki da shi? Me zaki da shi? Ki tabbatar kina saita gidanki da kuɗin da yake shigowa aljihunki. Kina saita ƴaƴanki, littafin da ba su da hikar ki jira ubansu sai ya zo. Aika kasuwa a sayo musu, ki ba su. Sai dai ya ga suna karantawa, sai dai ya ga suna karantawa. Sannan abu na biyu da zaki mai da hankali wajen kashe kuɗinki shine ƙoƙari wajen gyara abincinki. Ki gyara abincinki da kuɗinki. Sannan na uku, ki yi ƙoƙari ki gyara tsaftar gidanki da kuɗinki. Waɗannan abubuwan guda uku su ne abin da ya kamata: tarbiyyar 'ya'ya, gyara abinci, tsaftar jiki da gida. Wallahi wannan su ne ya kamata mata su dinga kashe kuɗi. Amma sai ka rasa idan suna samun kuɗi ina suke kai shi. Daga bokaye sai malaman tsubbu, sai malam gobe da nisa da wane ne da sauransu. Kuma wallahi ba za su biya miki buƙata ba, balma sai dai su cutar da ki. Mata nawa aka samu daga irin waɗannan abubuwan suka lalace? Yanzu akwai bokan da muke da labarinsa a garin nan, wanda muna so hukuma ta je ta bincike don ta tabbatar. Boka ne, amma idan mace ta je gurinsa ba zai biya mata buƙata ba sai ya zina da ita. Kuma wallahi mata ne suke layi a gurin shi. Kin cutar da kanki, kin cutar da mijinki, kin yi barin imaninki, kuma buƙatar ki bata biya ba. Bukatar ki bata biya ba. Da haka ki zamto mai tsafta da kwalliya, da su ne ake sayan miji. Ɗazun nan a gurin ta'alim na mata, wata mata ta rubuto takardar tambaya, tana cewa su uku ne a gurin mijinsu. Su sauran matan biyu gidansu daban, ita gidanta daban. Sai zama babu jituwa tsakaninsu. Takan zo ta ziyarce su a matsayinsu na yayunta, ta gaishe su. To idan ta zo sai ta kwalliya, ta ado, sai ta zo ta gaishe su. Wai sai matan suna ce ma wai ai tana yin ado ne da kwalliya dan ta zo ta ja hankalin mijinsu. Ha, wannan wani irin gaurakanci ne da shashanci. Mijinta ne fa. Kuma idan ta kwalliya dan ta ja hankalin shi, ku nan naɗe muku haka hannunku aka yi a gadon bayan ku aka hana ku yi tsakani da Allah. Don haka har tana tambaya shin za ta daina kwalliyan ne saboda kar ta dinga zuwa tana tayar musu da hankali? Na ce a dalilin me? So duk waɗannan abubuwan da Malama Juwairiya ta lissafa, da yawa daga cikin mata ba su iya ba. Abin da suka iya shine nunkufurci da zumbura baki uwa mujiya. Abin da ta iya kenan, ba ta iya komai na kwalliya ba. Nau'in abinci da Malama Juwairiya ta ce iya fa shinkafa kaɗai za ta iya dafa kala 37. Wannan ɓangaren shinkafa kenan. Mu dawo ɓangaren alale, wanne iri za ta iya miki? Ɗan wake wanne iri? Jalof wanne iri? Yanzu ke babu abin da kika iya. Abin da kika iya shine kishi da baƙin hali da mummunan furuci ga mijinki. Akwai matar da ta kashe mijinta da mummunan furuci. Ni na san matar kuma na san mijin. Ta riƙe wata kalma wanda ta san in ta faɗa ransa na ɓaci. Sai ta riƙe wannan a matsayin lago. Daga wani abu ya faru tsakaninsu, kai ta ce ba kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza ba. Sai ya hau kuka yana cewa don Allah duk abin da za ki gaya min a duniya ki gaya min, amma ki daina faɗa min kaza da kaza da kaza da kaza. To ranar da sai ta faɗi na ƙarshe, abu ya haɗa su kawai sai ta faɗa masa irin wannan magana. Yana tsaye, wallahi wani ƙaninsa kamar ya san wani abu zai faru, sai ya ƙoƙari ya zo ya zaunar da shi ya ce wane ka zauna. Buɗar bakinsa sai ya ce ba na ce wance idan duk abin da ya haɗa ni da ke ki daina faɗa min kaza da kaza ba. Yana faɗin wannan sai wani abu kamar shakuwa kawai sai ya faɗi ta baya. Kafin a je asibiti wallahi ya mutu. Na san mutumin, na san matar, dukansu na san su wallahi. Saboda haka mummunan furuci ba ƙaramin bala'i ba ne. Shi yasa wata mata tana yi wa ‘yarta nasiha, tana ce mata aibin tayya innal birra shay'un hayyun wajhun taliqun wa lisanun layyinun. Ke ‘yata ki saurara ki ji, nagarta fa da zaman gidan miji ba abu ne mai wahala ba, abu ne mai sauƙi. Wajhun taliqun, sakakkiyar fuska ne da murmushi, wa lisanun layyinun, da kuma harshe mai taushi. Ki san furucin da zaki wa mijinki, ki san wannan irin yanayi. Ku duba Fir'auna duk kafircin shi, Amma Annabi Musa da Allah ya tura shi ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Saboda haka daɗin magana yana sa miji ya yarda da matar shi, ya amince da ita, ya kuma ji daɗin zama da ita. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Sannan wallahi wahalhalun da duk aka zo aka sa a cikin aure shi ya hana mu. Yanzu dai ku duba classification da ainihin wato statistical abu da Malama Juwairiya ta yi, rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da population na mata da kuma na maza. Amma har yanzu mu ne akwati mai Boris, mu ne akwati mai taya, mu ne kaza, mu ne kaza. Ɗawainiya da hayaniya ta zo ta hana mu sakat, ta hana aure yiwuwa. Wannan ba ƙaramar masifa ba ce. Kuma tare da haka babu zaman lafiya da kwanciyar hankali da yake haifuwa idan an yi auren. Sai ka ga yanzu da iyayenmu idan suka yi aure, wallahi akwai matar da na sani, akwai matar da na sani, ba ma zuwa aka yi, dan iyayenmu na da wallahi ko irin wannan soyayyar su ba sa yi. Kawai sanar da ke za a yi wancan, eto akwai wani kaza mun baki shi, dan haka ranar kaza ga watan kaza za a ɗaura muku aure. Akwai matar da ta ban labari, dattijuwa ne, ta kai shekara 80. Ta ce ka gani nan malam? Na ce eh. Ta ce wallahi malam ku ci gaba da yi wa 'ya'yanmu wa'azi. Ta ce ka gani nan wallahi na ɗauki bokiti na je makwabtan mu ɗiban ruwa shekara 75 da ta wuce zuwa 80. Ta ce wallahi na fita na je makwabtan mu ɗiban ruwa, ina dawowa da bokiti zan shiga gida kawai sai na ga jama'a a tare a ƙofar gidanmu. Ta ce sai na shiga, sai na ce wa mamar mu, mama ni kwa na ga jama'a suna ta taruwa, me yake faruwa ne? Ta ce ayye yan nan baki san yau za a ɗaura miki aure ba? Ta ce wallahi ni ban sani ba. Ta ce to sai ki haƙuri, jiya babanki ya ce na gaya miki na sha'afa, ni na ɗauka ma na gaya miki. Da haka yanzu ki ajiye bokitin ki je ki wanka, ki zo ki kintsa. Wallahi tallahi wannan ra'ayal ain. Haka baiwar Allah nan ta shiga, ta ce wallahi ta je ta yi wanka, sai ta ga gwaggwanta ta shigo, wace ce ɗinta ta shigo, duk an aika musu cewa za a ɗaura mata aure. Ta ce wallahi kamar wasa malam, kawai sai nake jiyo murya daga ƙofar gida, liman yana ɗaura min aure. Ban san mutumin ba, ban san waye ba, ban san daga ina yake ba, ban san kamannin shi ba, ba abin da na sani akan shi. Ta ce amma wallahi tallahi tun da iyayena ne suka zaɓa min shi, na ji na yarda na amince na aure shi. Ta ce yanzu dai magana da nake maka muna da 'ya'ya 8 da shi. Ta ce albarkar aure na da shi, ɗaya biyu daga cikin 'ya'yana suna aiki a NNPC. Ɗaya daga cikinsu sai dai ya buga mun waya ya ce mama faɗa abin da kike buƙata a yi miki. Idan ina so a kai na Makka zan ce ka kai na Makka, sai ce an kai shi an gama, sai mai kuma. Ina so wane zai aurar da yarsa ka bashi miliyan 1, sai ce an bashi mama, saura me? Wallahi ta ce babu wani abin da zan bashi umarni wanda bai aikata ba. Albarkar me? Albarkar ta yi aure da yardar iyayenta. Amma mu yanzu zamani ya zo mana, yarinya ne za ta ce in ba kai ba sai rijiya, in ba kai ba sai kwata. Wata ma idan ta tashi ita ce in ba shi ba sai wutar jahannama khalidina fiha abada. Amma idan aka aura mata shi, idan aka aura mata da shi, haka za ta zo kuma tana kawo kuka da complaint ta gagara zama da shi. Ga iyayenmu ana musu auren su ba su san ma mazajen ba, kuma sun zauna. Amma ke yanzu ke kika kawo kuma kika ce in ba shi ba duk duniyar nan za ta rikice gaba ɗaya. Amma an aura miki kuma baki zauna da shi lafiya ba. Saboda haka wallahi ku ji tsoron Allah. Zaman gidan aure zama ne na ibada, ba zama ne na san zuciya da abin da mutum ya ga dama ba. Zama ne da ake buƙatar bin doka da oda. Abin da mijinki ya ce yana so ki masa, abin da baya so ki masa. Kuma kamar yadda na sha faɗa, Malama Juwairiya ta taɓa wannan magana. Idan miji ya ce ga abin da yake so a girka masa, ke fa baki da zaɓi, baki da zaɓi. Ki tabbatar kin san me mijinki yake son ci, kuma ko kuma locality na wannan abincin, to fa shine zaɓin shi. Kar ki ga wannan abin ya zama local abu. Idan mijinki ya ce kullun dambu yake so, to ki masa dambu. Akwai mutumin da na san shi zai iya ya karya da ɗumame, ya ci abincin rana da ɗumame, sannan ya ci abincin dare da ɗumame, kuma zai iya yin wata a haka bai dame shi ba. Akwai wani babban mutum da ya gayyace mu cin abinci gidan shi. Wannan abu ya bani mamaki, kullum na tsaya a guri irin wannan nakan bada labari. Wallahi an kawo mana duk wani nau'in kayan abinci an haɗa mana shi, amma sai na ga shi bai ɗiba ba. Wannan ya zo ya ɗiba, wannan ya zo ya ɗibi, wancan ya ɗiba, abinci kala kala. Sai na ce masa Alhaji kai ba za ka ci ba ne? Ya ce a zan ci mana malam. Ya ce to ba abin da ya ce a malam ni abinci na yana zuwa. Muna zaune kawai sai muka ga an shigo da wata kula. Mu nan ɗin nan mun baje muna ta ɗiban kajis da zabbis da agwagis.
Ina fata an fahimta. Kawai sai muka ga an shigo da wata kula. Kawai sai na ga ya ɗauki plate da cokali ya je ya buɗe, kawai sai na ga ɗumame tuwon biski da kika sani na gero da miyar taushe yana zubawa, yana zubawa, da ya sa kaman kari uku hakan nan, sai ya ɗauko wani plus sai ya tsajiye, sai ya buɗe, sai na ga ya karkata kunu na gero ya zuba, sai ya koma kan benci sai ya zauna. Na ce a'a. Na ce Alhaji ga kajis? Ya ce a'a. Ya ce malam wannan ai na 'yan duniya ne, mu da ka gan mu ne. Ya ce na fi shekara 40 a haka malam. Ya ce haka nake, ka gani nan gyam kuma lafiya ta ba abin da ya dame ni. Wallahi haka ya zauna ya ci tuwon geron nan, ya siɗa kwano, ya sha kunu, ya sha ruwa, ya wanke hannu, muka ci gaba da tattaunawa. To yanzu idan shi abin da yake so kenan, ke he kika ce a'a ai Alhaji wannan local ne, ai kaza kaza, ke ce local wallahi, ke ce local. Saboda haka miji abin da yake so na girki shi zaki masa. Ina faɗa cewa akwai abubuwa guda uku dangane da girki, in mace bata kiyaye su ba to za ta shiga tara, ba ma uku ba, uku sau uku za ta shiga. Na farko, yi wa miji irin kalar abincin da yake so. Na biyu, yi masa abincin ya yi daɗi. Na uku, gama masa akan lokaci. Idan mace duk yadda za ki yi wa miji abin da yake so, in ba za ki yi masa ya yi daɗi ba, aikin banza kika yi. Da haka dole ki koyi wannan abun, ki iya yaya ake girka shi yayi daɗi, dolen ki ya zama wajibi, ba ana cewa ya kamata ba ne. Abu na biyu, in har ba za ki yi masa abin da yake so kuma ki yi masa yayi daɗi, amma sai yunwa ta gama rarake shi sannan ya samu kin kammala sannan ya ci, aikin banza nan ma kika yi. Sai kin haɗa waɗannan abubuwan guda uku, ki mar irin kalar abin da yake so, ki masa yayi daɗi, kuma ki gama masa hi akan lokacin da yake buƙata. Wallahi duk namijin da bai samu wannan a gurin matarsa ba, ko da ya girmama ki sai dai ya miki kara saboda iyayenki. Sai ki ga namiji yana cewa ai malam in ba dan iyayen wanta ba ni me zan yi da ita? Ma'ana yanzu da uwarki da ubanki yake zaune ba da ke ba. Yes, zahiri ne yake zaune da ke, amma a batini da babanki da mamarki yake tare da su. Saboda me? Saboda ba kya masa abin da yake so. Don haka mutuncin su kadai yasa ke zaune a gidan shi. Daga zarar babu su ko kuma wani a makamancin haka, shikenan kin samu matsala da shi. Saboda haka mata ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dangane da abubuwan da Allah ya zayyana mana da abubuwan da manzon Allah ya zayyana mana wajen zamantakewa. Abu na ƙarshe, amarya, ina so ki san ina kika shigo. Malaminmu Malam Adamu Muhammad Dokoro, kowa ya sani ɗaya ne daga cikin malaman da muke kyautata mar zato, kuma yake ƙoƙari wajen tarbiyyar gidansa da 'ya'yansa. Kaɗan daga cikin alamun akwai tarbiyya a gidan malam, kin ga bawan Allah nan yaro ne ƙarami, amma ki je yanda ya rera karatun Alƙur'ani. Da Allah wannan bai isa ya zama miki izina ba? To amarya ki san ina kika shigo. Gidan malam ba gidan wasa ba ne, gida ne na due process. Ki sani cewa ɗansa architect Muhammad Adamu Dokoro, wanda muka fi sani da Babaji, wanda shine mijinki, yaro ne wanda ya samu tarbiyyar uwa da uba. Mahaifiyarsa ta rasu, Allah gafarta mata, amma yadda kika san mahaifiyarsa tana raye haka yake rayuwa, kuma haka duk 'ya'yan malam suke rayuwa. Da wannan muke yi wa antunmu matar malam, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya bata aljannar firdausi dangane da gudunmawar da take bawa malam wajen tabbatar da tarbiyya a gidan shi. Saboda dama idan Allah ya haɗa malami irin malaminmu da matar arziki, to abu ya yi kyau, haka ake buƙata. Amma da an samu akasi ya zamanto ba irin wacce ya kamata ya aura yake da ita ba, ai da mun shiga uku mun lalace. Ba ma shi ba, mu ma sai an zage mu, haka ne ko ba haka ba? Saboda haka amarya ki ji da kyau, gidan da kika shigo gida ne mai daraja. Ki gode wa Allah da Allah ya haɗa ki da wannan gida mai albarka, gidan da duk garin Gombe, kai ba Gombe ba, duk Najeriya, duk mutumin arziki yana so ya alaka da cikin gidan. To ki san cewa kin shigo gida mai daraja, don haka hayaniya ba taki ba ne, fetsara ba taki bace, lalata ba taki ba ne, shiga sharun ba shanu ba naki ba ne. Duk wata hayaniyar mata ke fa yanzu kin out of them, ke kina waje da su, ba ruwanki. Ki bi Allah, ki bi manzan Allah, sannan ki zauna da mijinki lafiya. Wannan shine nasiha da muke miki, domin idan kika yi haka to kin fito da gidan, kin ƙara wa gidan daraja ke ma. Sai zamto da malam da anti da babaji da mu da muke ɗalibai a gurinsu ba mu yi zaɓen tumun dare ba.
Wani ba zai je ya zage mu ya ce muna malamai amma mun ɗauko shashasha ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma idan kika sake wani abubuwa suka biyo baya na rahin tarbiyya da rahin tsari da rahin gudana, to za ki sa a zage musulunci, a zagi malamanmu, a zagi antunmu, a zagi 'ya'yanmu, sannan mu ma kuma a zage mu. Saboda haka wannan nasiha ce gare ki kai tsaye, ki ji tsoron Allah, ki zauna lafiya. Alhamdulillahi, kafin auren nan muna da labarbaru masu daɗi akan ki cewa ke ma mutuniyar arziki ne, gidanku gidan mutunci ne da daraja. Wannan abin ya faranta mana rai ƙwarai da gaske, domin malam ya bar labarin gidanku kaf tun daga farko har ƙarshe, cewa ga irin ma dalilan da ya sa ya amince cewa a zo a yi maganan nan. Lokacin da aka zo masa da magana ya ce to ya amince a yi, saboda ya fahimci yadda gidanku yake gida ne mai mutunci, kuma ma akwai dangantakar jini a cikin gidan. Saboda haka wannan ya faranta mana rai ƙwarai da gaske. Don haka kenan ya nuna da malam da sauran wanda duk suke tare da shi suna kyautata muku zato cewa akwai mutunci da daraja a gidan. To muna so ki proving ɗinsu right, kar ki proving ɗinsu wrong, kar ki ƙaryata ko ki Musa abin da ake miki kyakkyawan zato a kai. Wannan shine abin da muke jan hankalinki. Muna addu'a Allah ya sa albarka da alkhairi a cikin wannan aure. Wannan baiwar Allah Malama Juwairiya ta zo ta yi mana nasiha, muna addu'a Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya ta da aljanna. Wallahi da a ce akwai lokaci wadatacce da ita za mu bawa kamar akalla awa ɗaya ta dagargaje ku sosai, billahi allazi la ilaha illa huwa Allah. To amma lokacin ya riga ya yi nisa yawwa. Saboda haka muna addu'a dan abin da muka ji Allah ya sa albarka a ciki. Shi kuma malam muna addu'a wannan ƙoƙari da yake yi Allah ya ƙara masa lafiya da imani. Wannan hidima da yake ɗauka, domin in kin ga irin hidimar da malam yayi da shiga da fita wajen tabbatar da wannan aure, wallahi sai ka tausaya mishi. Haka anti idan kika ga irin fama da take yi, wannan baiwar Allah, wannan baiwar Allah matar malam, Allah ya biya ta da aljannar firdausi. Ta shiga ta fita, ta kai mari, ta kai gwauro, domin diddai ta ga cewa wannan abin an yi shi ba tare da an samu wata tangarɗa ko wata matsala ba. Muna addu'a Allah ya biya ta. Yan hizba ga kwamanda muna tare da shi Alhaji Rabi'u Haruna, kwamandan hizba, wanda tun da safe suke ta zirga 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 tsakanin gidan malam da nan dan su ga cewa wannan abu ya yiwu yadda ya kamata. Da yan agaji ga sunan muna tare da su, muna addu'a duka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya kowa da aljanna, Allah ya sa aljanna ita ne makomar mu. Ga ma'aikatanmu na social media, ga Malam Yusha Usunna TV, ga Malam Umar Falo, ga Malam Aminu, duk muna tare da su, duk suna ɗaukar wannan abun over the internet. Yanzu haka duk duniya ana kallon wannan karatu. To masha Allah. So muna addu'a Allah ya saka musu ma da alkhairi, Allah ya biya su da aljanna. Sannan kasantuwar abun walimar, kun san mutum mai jama'a, mutum mai jama'a sai a hankali. Mun yi abun walimar da yawa, amma dandazon jama'a ya sa har yanzu akwai wanda ba samu ba. To da Allah su yi haƙuri, mu yi mana fatan alkhairi. Dama dai babban abun a ji wannan wa'azin, sannan kuma a shaida wannan farin ciki da Allah ya haɗa mu da shi. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa aljanna ce makomar mu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله.